Shi kuma ilimi shine abin da yake raye zukata matattu, shine wanda yake haskaka hankula su zama hankulan masu amfani ne. To Annabi alaihi salamu ya kwatanta abin da Allah ya aiko shi da shi na shirya. Idan aka ce huda, ana nufin wato abubuwan da za a sa maka na alama wanda za su shiryar da kai inda za ka, kuma ta hanya mafi sauƙi kuma yanke wadda babu shatale-tale a ciki, shi ake kira huda. Misalin da za mu iya fahimta a yanzu da ake iya gani, in mutum ya fita zai yi tafiya, a kan hanya zai dinga ganin rubuce-rubuce, zai dinga ganin alluna an sa daga gari kaza zuwa gari kaza yanzu saura mil kaza. Ka san inda kake tafiya, ka san mil nawa kaci, ka san kuma mil nawa ya rage a gabanka. Wani gurin za ka ga an sa maka alamar akwai karkacewa da za ka yi kwana. Wani gurin za ka ga an sa maka alama akwai makaranta yara suna wucewa. Wani gurin za a sa maka alama dabbobi suna giftawa. Wani gurin za a sa maka alama akwai hanyar jirgin ƙasa a gurin. To sannan ka je wani gurin kuma za a nuna maka daga nan in kai dama gari kaza za ka, in kai hagu gari kaza za ka, in kai gabanka gari kaza za ka, bayanka gari kaza za ka. To wannan shine huda. Shi sa Allah ya ce Alƙur'ani hudan lil muttaqina, shi shirya ne, duk wanda ibi shi zai dinga nuna maka inda za ka yi, ka yi nan, inda za ka yi sauri, inda za ka tafi a hankali, inda za ka yi dama, inda za ka karya hagu, sai a nuna maka. To abinda Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam da shi na shirya da ilimi, sai Annabi alaihi salam ya ce kwatankwacin ruwan sama ne da ya sauka a ƙasa. To ita kuma ƙasar Annabi alaihi salatu wassalam ya kasa ta gida uku. Sai ce fa kana min haɗa'ifatun ɗayyibatun, ita ƙasar akwai wani ɓangare nata ɗayyiba, tsarkar ƙasa ce, ƙabilatil ma'a, ita ta karɓi ruwan ta sha, fa ambatatil kala'a, sai ta tsoro da kala, wato abincin dabbobi. In aka ce kala yana ɗaukan ɗanye da busasshe, wala ushuba sai kuma ciyawa, amma shi ushubu sai koriyar ciyawa ɗanya wadda bata bushe, amma kala yana ɗaukan ɗanya, yana ɗaukan busasshiya. Zai iya ɗaukan wato kamar misali a ce an yi roron wake, in aka naɗe ƙurshen, daga naɗe shi kala ne lokacin bai riga ya bushe ba, in kuma ya bushe ya zama harawa. Haka ita ma gyaɗa in aka naɗe shi aka tattare shi ma ɗanye ne. To in a iya ba su aka kuma aka bashi ya bushe, to duk dai shi ne kala, ɗanyen da busasshe, ma ushubu ciyawa ce ɗanya kawai. To ita ƙasar ta karɓi ruwan ta sha kuma ta tsiro da wato ganyayyaki iri-iri alkasira mai yawa. To wannan kashi na ɗaya kenan. Wa kana min ha ajadibu, sai kuma wata daga cikin ƙasar ajadibu, ita kuma faƙo ce ko kuma faƙo ce mai ƙarfi ce, amsa katil ma'a, ita sai ta riƙe ruwan, ba ta sha ba, ba ta sha amma za ta riƙe shi. Fa nafa Allahu bihan nasa, sai Allah ya amfanar da mutane da ita wannan ƙasar. Fasharibu minha, suka sha ruwa daga gare ta, wasa ƙau, sannan suka shayar da dabbobinsu da ita, kuma suka shayar da mutane da ita, wa zara'u, kuma suka yi noman rani, wato suka yi ban ruwa da ita. Ita bata sha ba amma ta riƙe ruwa, mutane sun amfana wajen sha da kuma yin noma ban ruwa. Wa asaba da'ifatan minha ukhra, sai kuma ɓangare na uku, shi kuma inna ma hiya qi'an, shi kuma qi'an kurma ce, ɓangaren ƙasar kurma, kurma la tumsiku ma'an wa la tumbitu kala'an, ba ta riƙe ruwan kuma ba ta fito da tsiro. Yadda kaga kurma take ba ciyawa a gurin, sai gan shi fayo. In za a shekara 100 ana ruwa, in an gama ruwan ba za ka ga komai a ciki ba, kuma za ka ga wani tsiro ya fito ba. To wata ƙasar haka take. To sai Annabi alaihi salam ya ce fazalika, kun ga wancananka wannan abin da na faɗa na ilimi da kuma shiriya da.
Da kuma ƙasa da ta kasu kashe uku, to kwatankwacinsa shine masalu man faquha fi dinillahi, wanda ya samu fahimta a cikin addinin Ubangiji subhanahu ta'ala, ya karanta ya kuma fahimta ya kuma yi istinbadi, ya fito da hukunce-hukunce, wanda fa'ahu ma ba asanillahu bihi, abin da Allah ya aiko ni da shi kuma ya amfane shi, fa'alima, ya yi ilimi ya sani, wa allama, kuma sannan ya sanar da waɗansu. To wannan shine kwatankwacin ƙasa ta farko, ita ce wata ƙabilatil ma'a fa ambatatil kala'a wal ushbal kasira. To shine wanda ya yi ilimi, ya fahimci addini, ya amfana da abin da Allah ya aiko Annabi alaihi salamu da shi, kuma ya ilmanta kuma ya ilmantar da waɗansu, ya shiga cikin wato mu'allimin nasir khaira, wanda yake sanar da mutane alheri. In ya samu wannan, ya samu babban jari da babu irinsa. Domin Annabi alaihi salam yana gaya mana cewa mutumin da ya yi ilimi kuma yake koyar da mutane ilimi mara guba, ilimi da babu dafi, ilimi da za su amfana da shi su zama mutane, ilimin da zai raba su da cuta wato da aka halicce su da ita, cutar kensa guda biyu da zai raba su da ita. To wannan, to Allah subhanahu wata'ala da kansa wa ahli samawati wal ardina, da duk halitta suke sama da ƙasa. Annabi alaihi salam ya ce da Allah subhanahu wata'ala da mala'iku da ahli samawati wal ardina, mahabuta zaman sama da zaman ƙasa, hatta lahitanu fi bahriha, hatta kifaye a cikin kogi, wa hatta nawlatu fi juhriha, haka tururuwa a cikin ramunta, yusalluna ala muallimin nasir khaira, suna salati suna addu'a ga mai koyar da mutane alheri. To wannan shi ya ci riba, shine kwatankwacin ƙasa mai kyau wacce ta sha ruwan ta kuma fito da mutane abin da za a yi amfani da shi. To sai kuma na biyu shine shi kuma malamai sun kasu biyu wajen fahimtar wannan ƙasar da bata sha ruwan ba amma ta riƙe shi, mutane sun amfana, sun sha, sun sha, sun ba dabbobi, sannan sun yi noma da shi. Waɗansu suka ce su ne wanda suke hadda, su haddace abu yanda ike kuma a zo a koya a gurinsu. Shi yasa ƙa'ida ta ruwayar hadisi, rawul hadisi ba a shar'anta sai ya zo mai ilimi ya san ma'ana ba. Abu ɗaya ake nema a gurinsa, ya zama Hafiz mai riƙewa, duk abin da iji zai riƙe, ko shekara nawa kai in ka zo zai saka da maka da abin, ba zai mai da na gaba baya ba, mai da na baya tsakiya ba, ba zai ba, duk yanda iji haka zai riƙe. To sai wannan, to ya riƙe ruwan kenan, mutane za su yi ta kamfata a gurinsa su samu. Waɗansu kuma malaman suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan ƙasar da ta riƙe ruwa amma ba ta amfana da shi ba, shine wanda ya yi ilimi amma bai aiki da ilimin ba, amma ya koyar da jama'a, jama'a sun je sun ya zama kyandir, yana ta ƙona kansa yana haskakawa mutane. To wannan shi bai amfana da komai ba. To sai kuma masalin mallami rafa bi zalika ra'asan, wanda ma bai daga kai ya kalli abin da Allah ya aiko Annabi alaihi salamu da shi ba, wala mai qabal hudallahi, bai karɓi shari'ar Ubangiji ba, allazi ursiltu bihi, wanda aka aiko ni da shi, ba ruwansa da wannan. To wannan shine banzar gari, ba ya ci, wato ba shi da wani amfani, ya zama a rukunu, ba shi da wani abu da yake sai dai ciki kura. Ina za ka neman abinci? Me kake neman abinci? Daga ina kake neman abinci? Tunanin me kake neman abinci? Me kake tsarawa neman abinci kamar dabba? Ba ruwansa.